Sashen Hausa na BBC ke magana kai tsaye a shafinmu na bbchausa.com ko akan mita 11 da 13. Masu saurare, Umaima Sani Abdulmumin ke muku sallama a cikin shirin na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji cewa shugaban hukumar agaji a Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce ana fuskantar ƙalubale da tafiyar hawainiya wajen shigar da kayan agaji Gaza. Shirye-shirye sun kammalu na rantsar da Donald Trump a matsayin shugaban Amurka na 47 nan da sa'o'i kaɗan.
Tsauraran matakai na tsaro da aka ɗauka sosai fiye da yadda ake zato kuma fiye da yadda aka saba gani a zagayen ita majalisar dokokin ƙasar inda za a yi rantsarwar. Ana maganar an jibge sojoji da sauran jami'an tsaro kamar 5,000 domin samar da tsaro.
Tsoffin shugabannin Najeriya biyu, Olusegun Obasanjo da Muhammadu Buhari, sun je gaban wata kotu a birnin Paris domin ba da bahasi dangane da kwangilar tashar lantarki ta Mambila. A jihar Kano, hukumar hana sha da fatauci miyagun ƙwayoyi ta ankarar da iyaye yayin da ake samun ƙarin bazuwar wasu miyagun ƙwayoyi.
Matasa sun fara ta'amali da miyagun ƙwayoyi shine na farko dai akwai yawan bacci. Mutum ba wani aikin kirki yake ba na gajiyarwa ko wani abu, amma a ko da yaushe zaka samu lokacin da ya kamata a ce idon shi biyu zai iya yin bacci tun da daddare ya iya kai maka har zuwa sallar azahar yana kwance ko tana kwance.
To shirin zai kai mu har Ghana, amma kafin mu je ga rahotanni ga Zulaiha Abubakar Kibiya da labaran duniya.
Shugaban Hukumar Jin Ƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce ana fuskantar tafiyar hawainiya wajen shigar da kayan agaji Gaza, yayin da Falasɗinawa da dama suka samu an rushe gidajensu. Tom Fletcher ya ce sama da motocin dakon kayan agaji 600 sun shiga yankin a ranar Lahadi. Kusan rabi na kan hanyar su ta isa arewaci, yankin da a baya ya fuskanci harin bama-bamai tare da mamaya.
The hunger and suffering in Gaza continues.
Wakilin BBC ya ce ana ci gaba da yunwa da wahala a Gaza.
The UN has estimated that more than 90% of the population are struggling to feed themselves.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kiyasin sama da kashi 90 na al'ummar da ƙyar suke iya ciyar da kansu.
Fuel, medicines and clean drinking water.
Da dama sun rabu da mahallansu ga rashin makamashi da magani da kuma tsabtataccen ruwan sha. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce tun bayan tsagaita wutar an samu ƙarancin sace-sace. To amma hanyoyin da aka garkame da duwatsu da nakiya da bama-bamai da ba su tashi ba na haifar da tarnaƙi wajen isar da kayan agajin. Sa'o'i kalilan gabanin barinsa ofishin shugaban ƙasa, Shugaba Biden ya yi wa tsohon mai bashi shawara a ɓangaren lafiya Anthony Fauci afuwa, tare da Janar Mark Milley wanda ya yi munanan kalamai ga Donald Trump. Ya kuma yi wa 'yan kwamitin da suka binciki zanga-zangar ranar 6 ga watan Janairu a Amurka afuwa. Mr. Biden ya bayyana cewar yana son kaucewa abin da ya kira binciken siyasa marar tushe idan Donald Trump ya fara aiki. Gaba kaɗan a wannan rana Donald Trump zai sha rantsuwa a matsayin shugaban Amurka na 47. Saboda yanayin sanyi a babban birnin Amurka, za a gudanar da bikin rantsuwar a cikin ginin Capitol. Ana sa ran kusan mutane 200,000 ne za su halarci bikin rantsar da Mr. Trump a karo na biyu, yayin da za a yi musayar ikon shugabanci daga gwamnati mai barin gado ta Joe Biden. Mr. Trump ya ce nan take zai rattaba hannu kan sauye-sauye a umarnin zartaswa.
Tens of thousands of Trump supporters on these streets, and there's almost a party atmosphere.
Wakiliyar BBC ta ce dubban masu goyon bayan Trump sun yi dandazo a wannan titi, akwai alamun bukukuwa. Babu wata alama da take nuni cewar za a yi musayar gwamnati tsakanin jam'iyyun hamayya. Masu sharhi sun ce ana sa ran wa'adi na biyu a mulkin Trump zai zama mafi tsauri a tarihin Amurka. Kuna sauraron labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. Masu gabatar da ƙara a Ukraine sun ce an tsare wasu manyan sojoji uku sakamakon zarginsu da sakaci a aiki. Har dakarun Rasha suka samu damar karɓe wasu yankuna a gabashin Kharkiv a shekarar da ta gabata. Hukumar bincike ta ƙasar ta ce rawar da tsoffin janar ɗin sojin Ukraine suka taka tare da wani kanal ce ta haifar da rashin nasara wajen kare iyakar ƙasar. Bugu da ƙari, sun ɗora alhakin asarar wasu rayuka da makamai a watan Mayun shekara ta 2024 a kan sojojin. A India, an yanke wa mutumin da aka samu da laifin yi wa wata likita fyaɗe a birnin Kolkata hukuncin ɗaurin rai da rai. Sanjay Roy ma'aikacin sa kai ne a asibitin.
Masu gabatar da ƙara da lauyan iyalan likitar sun ce wato sun nemi hukuncin kisa kan laifin da ya haifar da zanga-zanga a Indiya. An kai wa likitar, wadda aka sakaye sunanta, hari a watan Agusta yayin da take bacci bayan ta samu hutu a aikin dare.
The rape and murder of a 31-year-old medical trainee shocked the country.
Wakiliyar BBC ta ce fyaɗe da kashe 'yar shekara 31 mai neman ƙwarewar aiki ya girgiza ƙasar.
Her severely injured body was discovered by a colleague. Doctors went on strike for weeks in response to the attack.
Abokin aiki ne ya gano gawarta ɗauke da raunuka. Likitoci sun shafe makonni suna yajin aiki. Roy ya ce an ɗora masa laifin bai ji ba bai gani ba bayan ya ƙaryata zargin da aka yi masa. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaishe ki Zulaiha Abubakar. To za mu soma rahotannin ne daga Gaza, inda shugaban hukumar agaji a Majalisar Ɗinkin Duniya yake cewa ana fuskantar ƙalubale da tafiyar hawainiya wajen shigar da kayan agaji Gaza. Tom Fletcher ya ce sama da manyan motoci 600 na agaji sun shigar da kaya a yankin a ranar Lahadi, tare da kuma jaddada buƙatar ganin hakan ya ci gaba a kullum. Ga rahoton editan sashen Hausa na BBC Aliyu Abdullahi Tanko.
A yanzu dai an daina jin aman bindigogi, amma kuma al'ummar Gaza na ci gaba da fuskantar matsananciyar yunwa da kuma wahalhalu iri-iri. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙiyasta cewa kashi 90 cikin ɗari na al'ummar Gaza ba sa iya ciyar da kansu. Galibinsu sun rasa muhallansu, babu magani, babu tsaftataccen ruwan sha, kuma babu man fetur domin yin zirga-zirga ko kuma haskaka gida. Da dama daga cikin al'ummar Gaza sun koma gidajensu amma sun tarar da fili ko kuma ɓaraguzan gini, gashi kuma an soma ɗan karen sanyi a yankin. Shugaban hukumar agaji ta Majalisar Ɗinkin Duniya Tom Fletcher ya ce ana buƙatar shigar da tirelolin kayan agaji a kullum domin kaiwa ga 'yan Gaza. Amma ya ce shingayen da aka saka a manyan hanyoyi da ɓaraguzan gine-gine da kuma bama-baman da ba su tashi ba na daga cikin abubuwan da ke janyo tsaiko wajen kaiwa ga jama'a domin ba su taimakon ceton rayuwarsu. Shugaban hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Falasɗin, Sam Ross, ya ce sun soma shigar da kayayyakin agaji zuwa kudancin zirin Gaza.
So we're expecting a major uptick in the volume of aid that's come in.
Ya ce muna sa ran ƙarin kayayyakin agaji da ke shigowa, kuma tabbas ya fi sauƙi mu je da kanmu mu karɓo, saboda irin matsalolin da muka fuskanta a baya lokacin da ake tsaka da yaƙin. Ita ma babbar jami'ar Majalisar Ɗinkin Duniya Juliette Touma ta ce tana fatan yarjejeniyar tsagaita wutar ta ɗore ta yadda za a ci gaba da shigar da kayayyakin agaji zuwa Gaza.
If you have 500, 600 trucks every day, a combination of humanitarian and
Ta ce idan tireloli 500 zuwa 600 suna shiga cikin Gaza a kullum ɗauke da kayayyakin agaji da kuma na kasuwanci ba tare da wata matsalar tsaro ba, to tabbas za a samu ci gaba mai ma'ana.
have no yes, then.
Yau ne dai aka shiga rana ta biyu ta yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza bayan shafa watanni 15 ana yaƙi. 'Yan Isra'ila uku ne ƙungiyar Hamas ta sako, yayin da ita kuma Isra'ila ta sako Falasɗinawa 90 a musayar fursunonin da aka yi a yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza.
A gaida Aliyu Abdullahi Tanko. To kwatan tsaron Najeriya ta ce dakaranta na Operation Fansan Yamma da ke aikin tabbatar da tsaro a yankin arewa maso yammacin ƙasar sun yi nasarar kashe manyan kwamandojin rakakken dan bindigan nan Bello Turji, ciki har da ɗansa. Hedikwatan tsaron ta ce samaman da dakarun nata suka kai ya yi nasarar fatattakar wasu rikakkun 'yan bindiga, ciki har da Bello Turji, wanda yanzu haka ba a san inda yake ba. Ga dai rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Hedikwatar tsaron Najeriya ta ce dakarun nata na Operation Fansan Yamma da haɗin gwiwar takwarorinsu na rundunar sojin sama ne suka ƙaddamar da farmaki a maɓoyar 'yan bindigar da ke yankin Shinkafi tun daga ranar 17 ga watan Janairu. Dakarun Najeriya sun ce farmakin nasu ya cimma nasara, inda suka kashe 'yan bindiga da dama, ciki har da ɗa ga rikakken ɗan bindiga Bello Turji. To sai dai wata majiya na cewa wanda dakarun Najeriya suka kashe ɗaya ne daga cikin mabiya Bello Turji, amma ba ɗansa ba. Manir Faragirke mai bibiyar al'amuran tsaro ne a yankin arewa maso yammacin Najeriya.
Abin da yake faruwa gaskiya yau kwanaki da dama.
Jami'an tsaro sun shiga waɗannan dazukan waɗanda suke yankin Zurmi, ƙaramar hukumar Zurmi da Shinkafi, wanda kusan maɓoya ce ta ƙasar gumin ɗan bindiga Bello Turji. Sun kuma shiga irin garuruwan Fakai da Kware, inda galibi a nan ne ya fi zama ɗin. Sun kuma fatattaki su kansu ɓarayin, musamman manyan kwamandojin shi da kuma yaran da yake tare da shi.
Ana yawan maganar mutanen da aka yi cewa suna taimakawa shi kan shi Bello Turji da makamantansu, waɗanda kuma zaune suke cikin gari kila a ƙauyuka tare da al'umma. Kamar an sama taɓa irin su?
Eh, an samu. Da kwai wani giwa wanda yake nan Fakai mai shagon siyar da kayan sanyi, wanda galibi nan ne madaddalar Bellon, idan yana nan nan yake zama a yi duk abin da za a yi. To kaga ta ritsa da shi lokacin da aka zo an kashe shi kuma an ƙona wannan shagon. Kusan galibi a nan ake siyan kayan shaye-shaye, kuma a nan ake yi, kuma a nan ake aje da yawa daga makamai, shi ma ta ritsa da shi.
Wato da shi ya yi suna kuma mutane na zaune da shi a cikinsu kenan.
Sosai kuwa, kowa na tsoron ya taɓa shi.
A wani bidiyo da ya wallafa a baya dai, Bello Turji ya kalubalanci jami'an tsaron Najeriya a kan su zo yankin da yake domin a yi fito na fito. Amma a yanzu bayanai na cewa ya tsere daga yankin nasa, kamar yadda Manir Faragir ke tabbatar.
Ko dai ya faɗa Isa ko Sabon Birni da ke jihar Sokoto, ko ya dawo nan yankin Maradun wajajen su Bubu, ko kuma wajajen su Tubali ɗin nan, duk yankin Shinkafi ne. Na san dai su jami'an tsaron tunda suna amfani da bayanan sirri, in Allah yadda za su kai a gurin da duk inda yake.
To kamar da kuke bibiya haka, baya ga inda aka kai mashi harin, akwai jami'an tsaro a sauran wurare masu jiran ko ta kwana ko da za a ga fitowar tashi?
Eh, da kwai jami'an tsaro gaskiya, ba wai suna guri ɗaya ba ne, an rarraba su cikin wajaje-wajaje inda ake tunani zai iya fita ko kuma za a iya samun shi.
Hedkwatar tsaron Najeriya dai ta ce dakarun nata sun kama wasu mutane uku da ake zargin sun shahara wajen taimakawa 'yan bindiga domin gudanar da ayyukansu na barna a yankin Shinkafi na jihar Zamfara. Hakanan kuma ta sanar da kwato bindiga kirar AK-47 da harsasai da shanu 61 da kuma tumaki 44 daga maɓoyar 'yan bindigar, tare da bayar da tabbacin cewa za ta ci gaba da kai farmaki har sai ta ga bayan 'yan bindigar da suka addabi jama'a a yankin. Badamasi Abdulkadir Muktar, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To har wa yau a Najeriya, tsoffin shugabannin Najeriya biyu Olusegun Obasanjo da Muhammadu Buhari sun je gaban wata kotun cinikayya ta ƙasa da ƙasa da ke birnin Paris a Faransa domin ba da bahasi dangane da kwangilar aikin gina tashar samar da wutar lantarki ta Mambila da ke jihar Taraba. Wani kamfanin samar da wutar lantarki ne dai ya kai gwamnatin Najeriya ƙara kan saba ka'idojin kwangilar tashar wutar ta Mambila da ya ce gwamnati ta yi, inda yake neman gwamnati ta biya shi tsabar kuɗi fiye da dalar Amurka biliyan 2 bisa saba ka'ida da ya ce gwamnatin ta yi. Ga rahoton da Usman Minjibir ya haɗa mana.
Kamfanin mai suna Sunrise Power ne dai ya kai gwamnatin Najeriya ƙara kan saba ka'idojin kwangilar, inda yake neman gwamnatin ta biya shi dalar Amurka biliyan 2 da miliyan 300 a matsayin diyya na asarar da aka janyo masa. Wata majiya ta tabbatarwa da BBC kasancewar tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo da Muhammadu Buhari a birnin na Paris, inda kowannensu zai bayar da shaida kan abin da ya sani dangane da wannan kwangila wadda aka bayar da ita a 2003 lokacin tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo. A 2003 ne dai gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Olusegun Obasanjo ta baiwa kamfanin na Sunrise kwangilar gina da kula da tashar wutar lantarki ta Mambila da za ta samar da megawatt 350. To sai dai a wata tattaunawa da tsohon shugaban Olusegun Obasanjo wadda ya yi da jaridar The Cable a 2003 wadda kuma jaridar Daily Trust ta naɗo, ya kalubalanci ministan wutar lantarki na zamaninsa Olu Agunloye, wanda shine ya bayar da kwantaragin ga Sunrise. Obasanjo ya ce a lokacin da yake shugaban ƙasa babu ministan da yake da damar amincewa da abin da ya zarce naira miliyan 25 ba tare da sahalewarsa ba. Kuma ba zai yiwu Agunloye ya bayar da kwangilar dala biliyan 6 ba tare da izininsa ba. Hakan ne ya sa a shekarar 2017 kamfanin na Sunrise ya shigar da ƙarar neman diyyar saba ka'idar kwantaragin, inda yake neman gwamnatin Najeriya ta biya shi miliyoyin daloli. Rahotanni sun nuna cewa a 2020 tsohon ministan lantarki na Najeriya zamanin shugaba Muhammadu Buhari, Sale Mamman, ya cimma sulhu da kamfanin a wajen kotu, inda aka amince za a baiwa kamfanin dala miliyan 200 a cikin makonni 2. Gaza cika wannan yarjejeniya ne kuma ya sa kamfanin ya ɗaukaka ƙarar neman diyyar dala miliyan 400 a kotun cinikayya ta ƙasa da ƙasa da ke Paris. Kamfanin ya ce yanzu haka sakamakon sauye-sauye diyyar ta koma dala biliyan 2 da miliyan 300.
Usman Minjibir, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin samun wannan labarin da ma wasansu da haka agogo muke cewa 3 saura kusan kwata a Najeriya da Nijar, 2 saura kusan kwata agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin zamu sake komawa Najeriya amma jihar Kano. Amma yanzu bar mu yadda zango a Amurka, inda kamar yadda aka riga aka ji a cikin shirin, a yau Litinin ake sa ran rantsar da Donald Trump da a matsayin shugaban ƙasar Amurka na 47. Mr. Trump zai sha rantsuwar kama aiki ne a zauren majalisar dokokin ƙasar na Capitol bayan nasarar da ya talashe zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a watan Nuwamban bara. Abokin aiki na Haruna Shehu Tangaza yana ƙasar ta Amurka kuma ya zagaye harabar wurin da za a yi bikin rantsuwar, ga kuma ƙarin bayani da ya min kan shirye-shiryen rantsar da Trump ɗin da na tuntuɓe shi.
Dukkan shirye-shirye sun kammala domin rantsar da Donald Trump a zaman shugaban Amurka na 47, wanda za a yi da misalin ƙarfe 12 na rana agogon Washington DC, wato ƙarfe 6 na yamma kenan agogon Najeriya. Sai dai akwai wasu abubuwa guda biyu da suka faru a cikin 'yan kwanaki biyu da suka gabata waɗanda za a ce za su sa wannan bikin rantsarwa ya zama na daban da waɗanda aka saba gani. Na farko, akwai tsauraran matakai na tsaro da aka ɗauka sosai fiye da yadda ake zato kuma fiye da yadda aka saba gani a zagayen ita majalisar dokokin ƙasar inda za a yi rantsarwar. Ana maganar an jibge sojoji da sauran jami'an tsaro kamar 5,000 domin samar da tsaro, an datse manyan hanyoyin da ke isa wurin, kuma an killace kusan dukkanin gine-gine da ke zagaye da ginin na Capitol da wasu shingaye na ƙarfe. Kuma nima da na zagaya na ga jami'an tsaro iri daban-daban da kuma manyan motoci na soji da na 'yan sanda birjik. Abu na biyu kuma shine daga baya an sauya wajen da za a yi rantsarwar daga inda aka saba. A da ana yi ne a waje a farfajiyar majalisar dokokin gaban idon dubun dubatar waɗanda suka zo kallo. To amma yanzu sai aka sauya aka mayar da rantsarwar cikin zauren majalisar, wanda aka ce rabon da a ga hakan tun shekaru 40 da suka gabata. To kuma shi wannan matakin an ɗauke shi ne saboda yadda hasashen yanayi ya nuna za a yi tsananin sanyi mai iya cutar da lafiya a nan Washington yau Litinin. Ana maganar sanyin da ya kai ma'auni 11 ƙasa da sifili, wato -11.
To kamar Haruna, su magoya bayan Donald Trump na san da dama za su so a ce an yi komai a kan idan su, gashi muka ce yanayi na tsananin sanyi za a yi marantsarwa a cikin majalisa. Me mutane suke cewa, musamman magoya bayan sa wanda za su ga an yi komai a kan idan su, ko akwai tanadi da aka yi musu ne?
Eh, an musu tanadin wasu manyan zauruka a nan zagaye da gurin. Akwai wani wuri da ake ce ma National Mall, akwai wani wuri kuma da ake ce ma, ina ganin, National Gallery da wadai wasu wurare haka. To na an tanadi manyan allunan majigi inda duk wanda ya zo daga wasu gurare, wasu har daga wasu ƙasashe sun zo makwabta waɗanda ke goyon bayan shi Trump domin ganin rantsarwa. To duk nan suke shiga domin su kalli wannan rantsarwa, Umaima.
To ko za ka iya mana bayani dangane da manyan baƙi daga wasu ƙasashen duniya da za su halarci wannan bikin rantsuwa?
To shi ma wannan wani abin ne da ya sa rantsar da Trump yake da bambanci, domin masu masaniya game da siyasar wannan ƙasa sun ce ga al'ada shugabannin ƙasashe daga waje ba su halartar rantsar da shugaban Amurka. To amma shi Trump ya gayyato shugabannin wasu ƙasashe 'yan ƙalilan domin su shaidi rantsar da shi. Daga ciki akwai Xi Jinping na China da kuma Viktor Orban na Hungary da Javier Milei na Argentina da kuma Prime Minister Italiya Giorgia Meloni.
To kamar waɗanne abubuwa kuma za a yi bayan rantsuwar?
To bayan rantsar da shi da kuma mataimakinsa, shugaban zai yi jawabin karɓar mulki inda ake sa ya faɗi wasu manufofin gwamnatinsa waɗanda za ta aiwatar cikin shekaru 4 masu zuwa. Daga nan kuma sai sauran abubuwan da aka tsara kamar sa hannu na sabon shugaban ƙasa kan wasu dokoki da ƙa'idojin sabuwar gwamnati da kuma cin liyafa, sai kuma kallon faretin ban girma da shi sabon shugaban da mataimakinsa za su yi. Daga nan kuma sai su ƙarasa fadar White House.
Haruna Shehu Tangaza kenan daga harabar wurin rantsar da Donald Trump a birnin Washington na Amurka. To idan muka je jamhuriyar Nijar, gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta sanar da bankaɗo da wata badakala Ta cinikin dubban filaye mallakar gwamnati waɗanda wasu masu garuruwa da kuma unguwanni ke haɗa baki da wasu jami'an gwamnati suna siyarwa ba kan bisa ƙa'ida ba kenan a cikin birnin Yamai. An dai kwashe shekaru ana wannan badakala ta filaye da wasu ma an sayar da su ga wasu kamfanoni na ƙetare har sun yi gine-gine. Ga rahoton Cima'ila Yusufu.
A yayin wata ganawa da manema labarai, ministocin gwamnatin biyu, cewa da na tsare-tsaren birane ko urbanism da na shari'a, sun bayyana cewa ƙasar na da aniyar yin amfani da duk wata hanyar da ta dace don ƙwato haƙƙinta. A nashi ɓangare, ministan shari'a ƙasar ta Nijar ne mai shari'a Aliyu Dauda ya fara da bayyana cewa yanzu haka dai gwamnati ta sanar da shirin ƙwace wasu filayen da ɗaukar mataki na gurfanar da waɗanda ke da hannu a badakalar, yana cewa.
Au vu de tout ce qui précède, les mesures urgentes qui suivent doivent être prises dans le cadre de la gestion de l'affaire dite du titre foncier 1044, à savoir l'abrogation du décret numéro
Ya ce dangane da duk abubuwan da suka gabata, dole ne a ɗauki matakan gaggawa kan yadda aka gudanar da wannan badakala ta abin da aka kira batun mallakar filaye mai lamba 1044. Matakan sun haɗa da na soke dokar nan ta ranar 17 ga watan Yulin 2020, dokar da ta tabbatar da cancantar kadarorin da za a ƙwace a wani ɓangare na ayyukan raya ƙasa da gina babbar hanyar da ta haɗa filin saukar jiragen sama na Diori Hamani da tsakiyar birnin Yamai. Kwace duka filayen nan take waɗanda wa'adin ci gaban da aka tanadar ta hanyar odar rangwame na wucin gadi ya ƙare. Mamallakan filayen da aka ba diyya kan filaye ko kuma waɗanda aka biya bayan wa'adin aiwatarwa ya ƙare kafin ƙwacewa za su maida ma gwamnati kuɗin da suka karɓa ba bisa ƙa'ida ba. Masu hannun jarin da suka kashe fiye da kuɗin gina katangar kewaye filayensu da ɗakin mai gadi za su fidda kuɗin da suka kashe su maida ma gwamnati sauran ragowar kuɗin ta.
2020 du Niger les sommes indûment perçues.
Sai a nashi ɓangare, ministan tsare-tsaren birane Salisu Sahiru Adamu ya tunatar yana cewa.
C'est à partir des années 2000 que le TF 1044 a fait l'objet d'une réclamation de propriété par la chefferie de Saga, qui a réussi à obtenir 40 millions de francs CFA de dédommagement par l'État
Ya ce cece kuce kan wannan badakalar filaye ta ɗauko tushe ne tun daga shekara ta 2000 da masarautar Saga ta shigar da kokenta bayan ta yi nasarar samun diyyar miliyan 40 daga gwamnatin ƙasar biyo bayan baiwa Libya haƙƙin mallaka na wucin gadi a shekarar 2002. Duk da cewa an fara ba da filayen tun a shekarar 1984 ta hanyar ma'aikatan gwamnati ba tare da wata adawa daga wannan masarauta ko wani ba. Ministan ya ƙara da cewa a bayyane yake wannan yanki da mallakin gwamnati ne, amma wasu sarakunan gargajiya suka kakace, ya haifar da wagegen gibi daga ɓangaren ma'aikatan gwamnati. Ministan ya kuma ƙara da cewa an samar da wannan fili mai lamba 1044 tun a shekarar 1953 a wani wuri da ke Yamai mai girman sama da eka 300, wanda ya ƙunshi filayen unguwanni mara tsari, kuma an iyakace shi ta kowane ɓangare da wani fili da ake zaton mallakar gwamnati ne. Filin kuma ya tashi daga tsohuwar tashar Tallage ɓangaren Airtel zuwa ofisoshin OCBN da ke kan babbar hanya a ɓangaren shi na gabas, kuma ya haɗa da unguwar da aka sani da Feyi ba a ɓangaren kudu.
réglementaire d'aliénation.
Daga ƙarshe ministocin sun bayyana cewa za a umarci hukumar Kwaldef da ta shigo cikin wannan batu domin ganin an dawo da kuɗaɗen da aka karɓa ba bisa ƙa'ida ba, kuma masu aikata laifuka su amsa laifinsu. Kazalika sun sanar da shirin ɗaukar matakin haramta sayar da filaye ga baƙi 'yan ƙasashen waje a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar.
A gaida Cima'ila Yusufu da wannan rahoton. To shugaban ƙasar Ghana John Dramani Mahama ya ba da umarnin gudanar da bincike cikin gaggawa kan mummunar rikicin da barke a cibiyar haƙar ma'adinai ta Anglo Gold Ashanti, wanda ya sanadin mutuwar mutane takwas da kuma jikkata soja ɗaya. Shugaban ya ba da umarnin gudanar da bincike kan lamarin tare da tabbatar da cewa an hukunta duk wanda aka samu da hannu a wannan rikicin. Ga rahoton da wakilin Fahad Adam ya aiko mana daga birnin Accra.
Rahotanni sun fara bayyana dangane da rikicin da ya barke tsakanin wasu masu haƙo ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba da aka fi sani da galamsey da wasu sojoji a garin Obuasi da ke yankin Ashantin ƙasar Ghana. Rikicin dai ya yi sanadiyar mutuwar wasu mutane bakwai tare da jikkata wasu da yawa, ciki har da soja. Kawo yanzu dai ba a san ainihin musabbabin barkewar rikicin ba, amma rahotannin farko-farko sun nuna cewa masu haƙan ma'adanan ne suka mamaye ɗaya daga cikin ma'adanan kamfanin haƙo ma'adanai na Anglo Gold. A cikin wata sanarwar da rundunar Sojin ta Ghana ta fitar ta ce mahakan sun zo ne ɗauke da bindigogin da aka kera na cikin gida da kuma bindigogi kira pump action da wukake da gatarai da kuma bututun iskar gas, inda suka nemi su yi galamse a wurin, amma sojojin suka kiyarda, abin da ya janyo sa'insa tsakanin ɓangarorin biyu kafin daga bisani rikicin ya barke, wanda sanarwar ta ce mahakan ne suka fara buɗe wuta kan jami'an sojin a lokacin da suka yi arangamar. Sojojin sun mayar da martani ne domin kare kansu a rikicin da ya sanadiyar mutuwar masu haƙar ma'adanan ba bisa ka'ida ba su bakwai, sannan kuma ɗaya ya samu mummunan rauni. Haka zalika sojojin sun yi nasarar kwato alburusai guda shida na bindiga ƙira pump action. Tuni dai zaman lafiya da kwanciyar hankali suka dawo garin mai arzikin zinare na Obuasi da ke yankin Ashantin Ghana. Tuni dai shugaban ƙasar ta Ghana John Dramani Mahama ya bayar da umarnin gudanar da bincike cikin gaggawa domin gano masu hannu a wannan taɓargaza tare da hukunta duk wanda aka samu da laifi. Matsalar haƙo ma'adanai ta haramtacciyar hanya da aka fi sani da galamse na ci gaba da zama ruwan dare a yankunan Ghana masu arzikin zinare, inda ko a makonni biyun da suka gabata ma wasu 'yan sanda sun harba wasu mutane uku da suka je wani kamfanin haƙo zinare domin yin fashi da makami. Matsalar galamse dai ta daɗe tana ciwa ƙasar Ghana tuwa ƙwarya, inda shugaban ƙasar ta Ghana John Dramani Mahama lokacin yaƙin neman zaɓensa ya alƙawarin magance matsalar, kuma tuni ya kafa wata sabuwar cibiya ta Gold Board domin sake tsara fasalin tafiyar da ɓangaren haƙo zinaren na ƙasar ta Ghana. Muhammad Fahad Adam, sashin Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
Hukumar hana sha da fatauci miyagun ƙwayoyi a jihar Kano, Najeriya ta ce tana ankara da iyaye tare da kiran su ƙara sanya ido akan 'ya'yansu saboda an samu ƙarin bazuwar wasu miyagun ƙwayoyi, ciki har da wata ƙwaya mai kama da biskit wanda ke barazana ga lafiya. Ga rahoton Zahraddeen Lawan.
Hukumar ta NDLEA ta ce saboda yadda suke ƙoƙarin daƙile miyagun ƙwayoyin da aka saba amfani da su yau da kullum, ya sa matasa suka dawo shan ababen maye waɗanda ake sha a baya, kamar su kudaye da sholisho da kuma wasu sabbi. Abubakar Idris Ahmad shine kwamandan hukumar na jihar Kano.
Su waɗannan ababen maye da ake amfani da su wanda suke kaman da iya cewa sababbi ne, akwai musamman abin da ake kira cookies. Wato cookies mutane sun san cewa kaman abu ne wanda ake yin sa shi gashi kaman cincin, kaman biskit. To shi a cikin wannan cookies ɗin yawanci sukan haɗa shi ne da kayayyakin maye wanda suke ba ma musamman matasa suke amfani da shi suke saya, wanda idan an ganka da cookies din ai yawanci da ai tunanin cewa biskit ne ka ɗauka ko cincin kawai kake ci, amma a cikinsa an saka kayan maye. Sannan kuma akwai wata iska da yanzu ake amfani da ita, yawanci za ka ga ana saida wa matasa haka a matsayin balo-balo ne da ake hurawa. To already an riga an hura shi, za ka ga suna riƙe da balo-balon kamar su ma suna hurawa ne, amma ita iskan da take ciki ƙwaya ce na nitrous oxide wanda a mutane matasa idan suka yi amfani da shi sukan samu buguwa irin na wanda ya yi amfani da mugunyan ƙwaya.
Kwamanda Abubakar ya ƙara da cewa akwai kuma wani nau'in kayan mayen mai kama da tabar wiwi mai matuƙar haɗari ga lafiya.
Banda kayayyakin na wiwi da yake jikinta, akan tsima ta kuma a cikin wasu ƙwayoyin daban wanda za su sake ba da, banda irin chemicals da yake cikin wiwi, to akwai kuma chemicals daban da suke cikin wasu ƙwayoyin da aka sake haɗa ta da wannan, wanda har ila yau duk suna yi, kuma sukan zo ne a ɓoye cikin irin mazubi na musamman wanda aka ɓoye masa siffa a yi shi da kyan gani wanda ba za ka iya gane cewa mummunan abu ba ne. Kuma akwai kaman wannan abin nan madara na sukudai ake amfani da shi, wanda kusan yanzu kaman amfani da shi yana so ya yi yawa, kuma muna ganin yawan amfani da shi da ake yi shine kaman waɗancan ƙwayoyi da aka saba amfani da su yau da kullum, kaman akwai ido na jama'a a kai da jami'an tsaro musamman suna ƙoƙarin daƙile ta. To yanzu sai zamana kamar ana ɓadda bami, ana komawa kan irin waɗannan ababa wanda in ka gan su ma ba za ka zaci cewa kayayyakin ne masu sa maye ba.
Kazalika, Kwamanda Abubakar ya ce akwai alamomi da iyaye da malamai a makarantu za su iya ganewa cewa mutum yana amfani da waɗannan kayan maye.
Na farko dai akwai yawan bacci, mutum ba wani aikin kirki yake ba na gajiyarwa ko wani abu, amma a ko da yaushe zaka samu lokacin da ya kamata a ce idon shi biyu zai iya yin bacci tun da daddare ya iya kai maka har zuwa sallar azahar yana kwance ko tana kwance suna bacci ba wani abin da suke yi. Akwai kuma wanda zaka ga in ka kalli idonsa zaka ga idonsa ya kaɗa ya jajawur kamar wuta. Zaka ga mutum Ya cika yawan husuma da yawan faɗa, abu kaɗan za ka ga ransa ya ɓaci. A cikin gida tsakaninsa da 'yan uwansa ɗan abu kaɗan za a yi za ka ga ya ɗaga hankalinsa ba kaɗan ba, wanda wani ɗaga hankalin zai zamana kamar shine hanyar da zai iya cutar da mutanen gidan ma.
Bugu da ƙari ya ce sun kama waɗannan kayan maye masu tarin yawa, amma ya ce ba su kammala ƙiyasansu ba tukunna sai ƙarshen wata. Bayanai na cewa har yanzu ana ci gaba da fuskantar matsalar shaye-shaye, har ma wasu sabbin ababen maye da suka haɗa da ice da rungumi zaki da kuma fara, waɗanda ke ƙara bazuwa a cikin al'umma, lamarin da ya sa hukumar ta NDLEA a Kano ta ƙaddamar da wani gagarumin yaƙi da matsalar mai taken Operation Hana Maye. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To da wannan rahoton zamu muka kawo ƙarshen shirin na wannan lokaci. A gaida Nabeela Mukhtar Uba da ta tsara, sai Fatawul Muhammad ya sada ni da ku. Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC nake sallama da ku, a huta lafiya.